Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwana musulmi, na ɗauka ma kaina alƙawari cewa insha Allahu rabbi ba zan ƙara magana akan Rahama Sadau ba. Wannan shine karo na ƙarshe, domin duk sanda na yi magana na lura cewa babu wata riba, kamar yadda mutane suke faɗa. Baiwa Allah nan ta raina mu, ta raina musulunci, ta raina Allah, ta raina manzon Allah, ta raina iyayenta da duk wani wanda yake kalmar shahada a doron duniyan nan. Ta gano cewa irin wa'ancan celebrities ɗin na yamma, ko kuma wato na can West, wato ɗaya daga cikin abin da suke yi idan suna son su yi trending ko su suna shine ko mutum ya faɗi wata mummunan magana ga manzon Allah, ko mutum ya faɗi wata mummunan magana akan wani, so sai a ta zancen ka, a ta trending ɗinka. Kamar yadda nan ba a daɗe ba wata Tiwa Savage ɗin nan ta zo ta yi wani abu makamancin wannan saboda ta trending. Rahama Sadau tana son ta zama topic of discussion a Nigeria. Therefore duk wani abu controversial, saboda ta san cewa mu musulmin Najeriya muna damuwa da al'amuran addini, muna damuwa da tarbiyyar 'ya'yanmu, therefore ba ta da damuwa. Duk sanda take son ta yi suna, ko kuma in ta ga an ɗallafa an daina zancenta, sai ta zo ta yi wani abu domin ta ja hankali. To yanzu wannan shine abin da ta sake yi. Ta kawo hular Santa, wannan hular ita ake cewa hular Santa, Santa Cruz kenan ko Santa whatever. Ta kawo hular Santa ta saka a kanta, tana symbolizing cewa tana tare da Christianity ko kuma tana tare da Kirsimeti. To ita a daƙiƙancinta da jahilcinta, a cikin addinin Christianity ma akwai waɗanda ma sun yadda, sun tabbatar cewa Kirsimeti zancen banza ne, ba don komai ba saboda me? Wannan ranar da ake celebrating ta Kirsimeti ba ita ce ranar da aka haifi Annabi Isa ba. Ba ita ce ranar da aka haifi Annabi Isa ba. More than 400 Christian denominations a duniya sun soki Kirsimeti, sun ce Kirsimeti zancen banza ne, Disamba ba shine ranar da aka haifi Annabi Isa ba. To amma gashi saboda da jahilci irin nata, saboda ƙarancin tunani irin nata, wai dai sai ta yi abin da sai an zo ana cece kuce. Rahama, dan Allah me zaki samu, me zaki tsinta, me zai benefiting ɗinki idan kullum ke sai dai a tsine miki? Dan Allah Rahama, Rahama, tsinuwar ɗan adam fa tana da tasiri fa, sannan kuma tsinuwar mala'iku tana tasiri akan ɗan adam. Allah fa cewa ya mala'ikun nan la ya'suna Allah ma amaruhum, ba sa saban Allah. Ki gaya mun, idan a cikin mu akwai waliyai wanda ba sa saban Allah, Allah na karɓan addu'a su, ina ga mala'iku? Rahama, ki ji tsoron Allah, ki shiryu kafin lokacin da numfashinki zai ɗauke. Duk ran da iskar ki ta yanke, duk ran da jijiyar wuyanki ta yanke, wallahi Rahama shi kenan. Kuma a mashi'ar da kika mutu a ita za a tashe ki ranar gobe kiyama. Wannan dai ba da su kike alfahari ba, 'yan iska su Santa Cruz, su waye su waye, to da su za a tashe ki ranar gobe kiyama. Haka manzon Allah ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Mu muna tunasashe ki ne out of our love for you as our sister. Ke musulma ce, kuma al muslim akhul muslim, haka manzon Allah ya faɗa. Dan haka muna ƙaunar ki saboda ke musulma ce. Muna miki fatan alkhairi. In za ki shiryu, Allah ya shirye ki. In ba za ki shiryu ba, Allah ya maganin ki.